بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 61 insha Allah ta'ala. Za mu tashi a babin da malai mataki da babu sujudi sahwi, babin da za a yi bayani kan sujada ta rabkanuwa, ma'ana da yaran da mutane suka fi fahimta, babin da za a yi magana kan ƙabli da ba'adi. Idan mutum ya samu rabkanuwa, ya samu mantuwa, za a yi ƙabli ko kuma za a yi ba'adi. To wannan babi din shine abin da zai tattauna muna. Abu na farko, kahin mu shiga karatun hadisan da mala ya koro a cikin wannan babi, yana da kyau mu sani cewa akwai abubuwa guda uku idan mutum baka tantance su ba, har kiyama ta tashi ba yadda za ka samu kanka ka ƙware babin ƙabli da ba'adi. Abubuwa guda uku idan mutum baka san su ba, babu yadda za a yi ka iya babin ƙabli da ba'adi. Saboda waɗannan abubuwa guda uku cikinsu ne rabkanuwa ka iya faruwa. Idan ta faru, lokacin sai a yi bayanin yaya za a yi gyaran sallar. Gyaran sallar kuma ko dai a yi shi da ƙabli ko kuma a yi shi da ba'adi. Abu na farko, sai mutum ya san menene farillai na sallah, sai ka san rukunai na sallah wanda idan ba a kawo shi ba babu sallah ne. To idan cikin mantuwa kamance ɗaya daga cikin rukunai na sallah, to akwai yadda za ka yi gyaran su. Misali, mutum ne ya manta Fatiha ko ya manta ruku'i ko ya manta sujada, waɗannan kaga duk rukunai ne. To idan ka bar ɗaya daga cikinsu, ba za ka ce kawai bari in yi ƙabli ko in yi ba'adi sai ta gyara sallar. A idan farilla ce, dole sai ka kawo ta sannan a yi zancen gyara. Abu na biyu, sai ka san sunna. Daga cikin sunnonin, musamman malaman fiqhun Malikiya suna kasa sunnonin gida biyu. Akwai sunnoni wanda guda ɗaya idan ka barta za ka iya kai mata ƙabli ko kuma zancen ba'adi zai zo. Suna ba da misali kamar bayyana karatu da ɓoye karatu. Sannan akwai sunnonin da ba masu ƙarfi ba ne, wanda don ka bar ɗaya ba zai sa a ce kai ƙabli ba ko kuma ba'adi. Kamar misali, mutum ya bar kabbara ɗaya wanda ba kabbara harama ba, to kaga ba a ce aka yi ƙabli Ko kuma ba'adi. Amma idan sun kai sunna biyu zuwa sama, ka bar kabbara biyu misali, ko abin da ya wuce biyu, to a lokacin zancen kabli da ba'adi zai zo. Sai mustahabbi. Akwai abin da ake kira al-mustahab, al-fada'il, mustahabbai. Su wannan magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai ba a yi musu kabli ko ba'adi. Ko da ka yi sallah gaba ɗaya baka kawo mustahabbi ko ɗaya ba, to wannan sallah ɗin taka ta inganta, babu kabli ko ba'adi a kanka. To idan baka tantance waɗannan abubuwa ba, ba yadda za a ce ka iya babin kabli ko kuma babin ba'adi. Sannan kaifiyar yadda ake kabli ko ba'adi, mazahib na malamai akwai maganganu masu tarin yawa akan wannan, wanda akalla ba za su yi ƙasa ga magana shidda ba ko bakwai. Al'imam Ash-Shafi'i rahimahullah, shi mazhabin shi duk kuskuren da kai cikin sallah kabli ce za ka yi kawai, shi kenan. Mazhabin an Shafi'iyya kenan. Mazhabin al'imam Abu Hanifa shi kuma yana ganin cewa kawai da ka samu kuskure cikin sallah ba'adi ce za ka yi. Wannan mazhabin al'imam Abu Hanifa kenan. Al'imam Ahmad ibn Hanbal a riwayar al-Athram yake cewa duk inda aka samu hadisi ya zo annabi ya yi ba'adi sallallahu alaihi wasallam, to kai ma in kai irin wannan kuskuren sai kai ba'adi. To duk inda ba nan ba kabli za ka yi. Shine ma'ana inda aka samu annabi ya yi kabli kenan sai ka yi kabli. Inda ba a samu ba a hadisi cewa annabi ya yi kabli ko ya yi ba'adi, kai sai kai irin wannan kuskuren to sai ka yi kabli. Wannan a riwaya ta al-Imam Ahmad kenan. Amma al-Imam Malik rahimahullah, ka'idar shi wadda ita ce ka'ida mafi kyau a cikin wannan babi shine cewa idan mutum ya yi ƙari a cikin sallah, wannan ka'ida ita ce za ka riƙe, wancan kawai mun kawo ne babin ƙarin ilimi. Duk inda ka yi ƙari a cikin sallah za ka yi ba'adi, inda ka yi ragowa a cikin sallah za ka yi ƙabli, inda ka yi shakku a cikin sallah, inda ka yi shakku a cikin sallah, wannan bayanin shi zai zo. To da haka shi al-Imam Malik abin da ya kalla, ya kalli ɓangaren ƙari da ragowa ne. Sai ya ce idan kai ƙari kawai sai ka yi ba'adi, idan kai ragowa kawai sai ka yi ƙabli. Wanda wannan mazhabin babu ko shakku shine mafi inganci, kamar yadda al-Imam Nawawi rahimahullah yake cewa asahhul mazahibi huna qawlu Malik. Mazhabi mafi inganci a cikin maganganun da malamai suka yi dangance da abin da ya shafi qabli da ba'di shine mazhabin al-Imam Malik, shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa ya ainihin yi ta'ayidin shi sosai. Yana faɗa a cikin fasali da ya ma take da mahal ɗin sujudi sahw, yace fa hadha al-qawl alladhi nasarnahu huwa alladhi yusta'malu fihi jami'ul ahadith. Wannan magana ta al-Imam Malik ita ce maganar da in kai aiki da ita za ka yi aiki da dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine cewa inda aka yi ƙari ba'adi, inda aka yi ragowa ƙabli. La yutraku minha hadithun, babu hadisi ƙwaya ɗaya da za a ce ka bar shi. Amma wanda suka ce ai ƙabli zalla, akwai hadisan da suka bari. Akwai wanda suka ce ai ba'adi zalla, akwai hadisan da su ma suka bari. Amma Imamu Malik wanda yake wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke nuna maka ƙwarewar shi a fiqhu da sanin ƙiyasi da sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kalli saƙonnin hadisan, sai yake cewa duka hadisan da Annabi ya yi ma ba'di sallallahu alaihi wasallama abin da suke nunawa to wurin da ya ƙari ne ya yi ba'din. Duk inda aka samu ya yi ƙabli to hadisan in ka kalle su suna nuna ya yi ragowa ne. To da haka idan aka samu wani ya yi kuskure a sallah, ya kamata a yi ƙabli ko ya kamata a yi ba'adi, amma babu hadisi wanda yake tantance mana, to sai mu yi aiki da waccan ka'ida, sai mu duba ƙari ne ya yi sai ya yi ba'adi, ragowa ce ya yi sai ya yi ƙabli. Sai ya ce ma isti'mal al-qiyas as-sahih. Idan ka kalli wannan magana din kuma za ga cewa an yi aiki da qiyasi ingantacce fi ma lam yarid fihi nassun, a cikin abin da nassi bai zo ba, wa ilhaqu ma laysa bi mansusin bima yushbihuhu min al-mansus. Sannan a cikin wannan za ga an riskar da Abin da bai samu nassi ba zuwa ga abin da ya samu nassi karara. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyya bayan yayi muwafaqa da Imam Malik a cikin wannan mazhabi, akwai cikin huskokin da ya saba ma Imam Malik, amma fil jumla yayi ittifaki da shi a babin shakku, shine ya saba ma Imam Malik, wanda wannan bayani da za mu yi shi zai bayyanar maka. Saboda haka hadisai da suka zo kaf ɗinsu gaba ɗaya akan hali guda huɗu ne suke. Hadisan da suka zo kan babin qabli da ba'adi kan hali ne guda huɗu suke. Hali na farko an-naqsu, ko ga hadisan da sun zo suna bayani ne, suna nuna cewa an yi ragowa a cikin sallah, an yi annaqsu. To irin wannan hadisan sai ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin yi musu sujada ce ta qabli, kamar hadisin da zai zo gare mu, hadisin Malik ibn Buhaina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah bai yi zaman tahiyyar farko ba, kaga kenan ya rage, bai yi zaman tahiyyar farko ba, kenan ya rage kenan. To a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujada ta qabli. Wannan shine nau'in farko daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nau'i na biyu az-ziyada, hadisan da suka kawo cewa Annabi ya taɓa sallah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙari a cikin sallah ɗin, kamar misalin hadisi Abdullahi ibn Mas'ud wanda yake cikin Bukhari da Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallar azhar raka'a biyar, kaga a nan ƙari ne yayi. To bayan haka, bayan ya sallame sallah ɗin, sai ya fuskanci alƙibla ya yi sujada guda biyu, sannan ya sallame, ma'ana ya yi ba'adi kenan. Nau'i na uku daga cikin hadisan, wanda a nan ne za a samu bambanci da ka'idar Malikiya ta shakku. Su 'yan Malikiya ka'idar su a babin shakku a cikin sallah suka ce duk in kai shakku za ka yi ba'adi ne, ba wani tafsiri da suka kawai da ka yi shakku ba'adi ne, da ka yi shakku ba'adi ne. To ɗaukar wannan ka'idar a sake a haka gaskiya kuskure ne, saboda dalilai kamar haka. Abu na farko, akwai hadisan da suke nuna ashakku fi ziyadati wan nuqsan idza lam yatarajjah indahu ahaduhuma. Idan ka kalla kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Bukhari, Imam Muslim ya rawaito, shi wannan hadisi din yana nuna cewa idan mutum ka samu shakku a cikin ƙari ko ka samu shakku a cikin ragowa, amma da shakkun da ƙari ɗin da ragowa ɗin ɗaya daga cikinsu bai samu rinjaye ba, ma'ana mutum ne ya yi shakku a cikin sallah akan ƙari da ragowa, amma shi ɗin zuciyar shi ba ta karkata zuwa ga mafi rinjaye a wajen shi shine mai ƙari, ko kuma bai samu mafi rinjaye a zuciyar shi cewa shine ragowa, to a nan abin da za a yi, za a yi gini kan yaƙini ne, za a yi gini kan yaƙini. Menene yaƙini? Shine mafi ƙaramci. To sai ya yi mai a Malikiya sai a ce sujada ba'da salam, to a hadisin Annabi kuma sujada qabla salam. Wadih? Muna fahimtar wannan? Mutum ne ya yi shakku kan ƙari da ragowa, amma babu ɗaya da ya rinjaya daga cikin biyu ɗin a wajen shi. To sai muka ce zai yi gini kan yaƙini. Menene yaƙini? Shine za ya yi gini kan mafi ƙaramci, raka uku ne ko huɗu, ya kasa tantancewa, bai samu rinjaye kan ɗaya ba, to sai ɗauka cewa raka uku ne. Nan duk muna tare da Malikiya. To in ya ida, bayan ya ɗauki cewa mafi ƙaramci ɗin, yaya zai gyara sallar ƙabli ko ba'adi? Sai su yan Malikiya suka ce tun da shakku ne, kaga su ka'ida su kan shakku shine mai ba'da salam. To a nan sai muka samu hadisi Abdullahi ibn Mas'ud wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Sa'id kai, wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku ya shakku cikin sallatai, falam yadri kam salla, ya kasa tantancewa, bai san baraka'a nawa yayi, salasan au arba'an, huɗu ne yayi ko uku ne yayi, bai samu rinjaye ba a zuciyarsa akan ɗaya daga cikin biyu din, bai rinjaye da cewa uku ne ba, zaton shi bai rinjaye kan cewa huɗu ne ba, falyatrahi shak, yayi watsi da wannan shakkun, wal yabni ala mastaiqana, yayi gini kan abin da ya samu tabbas, shine mai mafi karamcin kenan.
Thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallima, sai ya sujada biyu kahin ya sallame. Fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salatahu. Idan a kaddarce Allah ya sa ya zamanto ashe da ya kawo raka'an nan sai ya zamanto sallar shi biyar ce. Amma idan ya zamanto ya sallaci raka'a ne biyar, to sai wannan sujada ta ba'di da zai yi, sujada nan ta kabali da zai yi, sai ta zamanto mai kamar ta maida mai sallar shi ya zamanto shafa'i, tunda a babin kuskure ne ya zamanto raka'a biyar, to yayi sujada guda biyu sai su zamanto shafa'i gare shi. Wa in kana salla tamaman, amma idan ya zamanto da ya ɗauka cewa uku ɗin nan, ta hudun nan da ya kawo ita din dai ta hudun ce a gaske, to kana ta targhiman lishaitan, to sai ya zamanto tursunar da hanci ne na shaidan. To kaga a wannan hadisi din annabi ce yayi wal yabni ala mastayqana, thumma bayan haka yasjudu sajdatayn, yasjuda biyu qabla an yusallima, kahin ya sallame. Ita ce sujadar qabli. Da me ya qabli? Qabli shine bayan ka cika sallar ka gaba ɗaya, ba abun da ya rage, sai ka ce assalamu alaikum. To kada ka ce assalamu alaikum din, sai ka koma ka yi sujada guda biyu, sai ka dawo ka zauna, sannan sai ka ce assalamu alaikum, ka sallame sallar ka. Wannan ita ce kabli. Ba'di kuma bayan ka yi sallar ka'ida gaba ɗaya, sai ka ce assalamu alaikum, ka sallame. Bayan sallama ɗin kana nan zaune, sai ka je ka yi sujada guda biyu, ka dawo ka zauna ka sallame, sai a ce ka yi ba'di, ma'ana ka yi sujada biyu ba'da salamu kenan, bayan sallama. Muna fahimta? To da haka idan mutum ya samu shakku wanda ya kasa tantance ɗaya daga cikin ɓangaruruwan biyu da yake shakku, zaton shi bai rinjaye akan ɗaya daga ɓangaruruwan guda biyu ba, a nan ƙabli ce zai yi gini kan wannan hadisi na al-Imam Muslim. To arrabi, nau'ukan hadisai na huɗu da suka zo, ashakku fi ziyarati wan nuqsan idza tarajjaha ahaduhuma, samun shakku akan ƙari da ragowa amma zuciyarka ta rinjayar da ɗaya. Kana shakku raka nan huɗu ne ko uku, amma zuciyarka ta karkata, zatonka mafi rinjaye ya karkata kan cewa raka uku ne. To a nan sai ka aiki da cewa raka uku ne, ba za ka ce bari in yi aiki da mafi karamci ba. Amma ko kuma zuciyarka ta karkata kan cewa raka'a huɗu ne na yi, to sai ka tafi kan cewa raka'a huɗu ne, za ka yi aiki da zato mafi rinjaye. Shi kuma akwai hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda yake cikin Bukhari da Muslim, wanda yake nuna cewa mutum za ka yi sujada ne ta ba'adi a wannan hali. Kaga ana an dawo an yi muwafaka da Malikiya kenan. Da haka kadai abin da za ka cire a Malikiya shine idan kana da taraddudi din, abin da ya gabata a baya. Annabi ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra as-sawab. Idan ɗayan ku yayi shakku a sallah, sai ya ce yayi kirda don neman gaskiya, falyutimma salatahu. In yayi kirda don gaskiyar, to gini kan abin da ya kirdado na gaskiya din kan shi zai yi gini. Kenan idan zaton shi ya rinjaye yayi kirdadon cewa uku ne, to sai ya aiki da uku. Idan huɗu ne sai ya aiki da huɗu. Thumma liyusallim, sannan in ya gama sallah din sai ya sallame. Thumma liyasjud sajdataini, sannan sai ya sujada guda biyu. Kaga a nan yayi mai kenan? Ba'di. Idan mun fahimci wannan, dukkan hadisai annabi da suka zo sallallahu alaihi wasallam a babin sujada ta qabli da ba'di kan wannan nau'i ne guda huɗu. Nau'i na farko ragowa, nau'i na biyu ƙari. Idan ka yi ƙari ba'di, idan ka yi ragowa za ka yi ƙabli. Idan ka yi shakku amma ka kasa tantancewa, baka samu zato mafi rinjaye kan ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu, sai ka ɗauki mafi ƙaramci, sannan sai ka yi ƙabli. Ka saba Malikiya kenan, amma ka yi aiki da hadisin ba damuwa. Sannan na huɗu shine ka samu shakku, ka yi ƙirda don neman gaskiya ɗin, amma ɗaya daga cikin biyu ɗin ya rinjaye a wajenka. Kana san cewa uku ne ko huɗu, amma zatonka mafi rinjaye uku ne, to sai ka aiki da huɗu, ai da uku ne. Zatonka mafi rinjaye huɗu ne, sai ka aiki da huɗu kawai, sai ka yi sujada ba da sala. Ka dawo ka dace da Malikiya kenan. Tayyib, an fahimci wannan da kyau? Akwai wanda bai fahimta ba? Shikenan, kar a zo na'am na'am din ustazai ce kuke. Ban yi ba? Tayyib, me baka gane ba?
Ba ni yana ba.
Eh, to muje kan ba kai ɗin ba ne.
Kamar
Yanzu ka fahimci cewa in mutum ya yi ragowa a cikin sallah me zai yi? Eh, kabli zai yi. In ya yi ƙari me zai yi? Ba'adi. To dama waɗannan biyu ɗin su ne mafi sauƙi. To idan mutum ya zo yana sallah sai ya yi shakku raka'an nan biyu ce ko kuma ta uku ce, amma kuma zuciyar shi, zaton shi bai rinjayu ba akan ɗaya daga cikin maganganun guda biyu, raka'a ce ta biyu ko ta uku, yana da shakku, duka maganganun guda biyu kamar suna da ƙarfi a wajen shi. To a nan sai muka ce abin da za yi, sai ya ɗauki mafi ƙaramci. Me mafi ƙaramci a nan shine sai ya ɗauki cewa raka'a biyu ne, sai ya cika sallah ɗin. Idan ya zo cika sallah ɗin, kahin ya sallame sai ya sujada qabla sala. Qablin nan ita ce za ta wahalar da ku watakila saboda saba ma malikiya ne, amma muka ce hadisi ne a Muslim, sai kai qabli a nan. An fahimci wannan? Mataki na huɗu, ka samu shakku a sallah, amma kana shakkun cewa misali raka'a uku ne ko huɗu, kana da shakku, amma zatonka mafi rinjaye ya tafi akan ɓangare ɗaya, zatonka mafi rinjaye uku ne. To tunda ka samu zato mafi rinjaye, to da shi zaka yi aiki. In zatonka mafi rinjaye uku ne, sai ka ce uku ɗin ne. In huɗu ne, sai ka ce huɗu ɗin ne. Da haka in ka gama sallah ɗin sai ka yi ba'di. Ka fahimci wannan yanzu da kyau? Tayyib. To yanzu akwai hali guda uku wanda ba aiki da shakku ma ne sam. Allah sa dai usulubin da nake nan gai nan gai muku yawa, kar kwakwalan naku su yi zahi. Akwai hali guda uku, hali guda uku wanda ko ka samu shakku a ciki baka aiki da shi. Halayya guda nawa? Hali guda uku. Hali na farko, in ya zamanto mujarradul waham wal kalwaswas, kamar mutum yana da wahami, yana da matsalar waswasi. To shi mai waswasi la yaltafitu ila waswasi abadan. Mutum ne yana da waswasi, ta yaya zaka yi san kana da waswasi? Shi ne ɗaya daga cikin malaman malikiya yake cewa duk wanda ya ga a rana kullum kullum aƙalla so ɗaya yana samun shakku, to wannan ya zama mai waswasi. Kuma ba dole ba ne sai ya zama to iri ɗaya. In dai a sallah misali, duk sallah sai ka samu matsala, kaga wannan shi kam ai so biyar kenan ga ini. Amma ga ini so ɗaya kullum sai ka samu, ko a babin sujada ne, ko a babin ruku'i, ko a babin kaza, kana samun shakku kullum so ɗaya, to anta muwaswis. Irin wannan baya aiki da waswasin shi, kawai sai ya banza da shi. Muna fahimta? Ba za ka kula da shi ba, ko kabli ko ba karkai. Wannan ita ce magana mafi inganci. Wanda yake da waswasi ba kabli ba ba'adi, saboda baya da lahiya ne. Tunda an san ko baya da lahiya ne, to akan me zai tsaya akan cewa sai yayi kabli sai yayi ba'adi, alhali an san illar da ke gare shi? Wannan shine hali na farko. Hali na biyu, idan ya zamanto bayan ka gama ibada, bayan ka gama ibada, kamar da ka gama ibada bayan ka ida tsab sai ka samu shakku, kawai shiga sha'aninka. Ka yi arwalla, wannan ka'ida ce cikin dukkan ibadu. Muna fahimta? Ka gama arwalla har za ka je ka yi sallah, sai kawai kana samun shakku. Shakku muka ce, kana shakku, wai na kurkura baki ko ban kurkure ba, kawai sai ka yi watsi da shi. Wannan dukkan malamai sun yi ittifaki kan wannan in banda malikiya. Al-Imamu Shafi'i yake cewa idan da shari'a za ta ɗora ma cewa duk ibada in ka samu shakku a kanta sai ka dawo ka gyara ko sai ka maimaita, to da an ɗora ma abu mai tsanani. Musamman yanzu a wannan lokaci namu da hayaniya ta yawa, waye zai gama sallah a ce duka baya da shakku ko kaɗan kan abin da ya yi? Idan ya ce akwai mashakka, to wannan malamai duka akai suke in banda malikiya. To sai mataki na nawa? Mataki na uku. To wancan matakin na farko shine malamai suka ƙara raba gida biyu. Muna fahimta? Amma mu bar shi kan cewa in kana da wasuwasi kawai. Da in muka ce za mu ƙara raba biyu, mai wa hankalin kuma su ƙara rarrabuwa. Alha in dai kana da shakku, kana da yawaitar shi a cikin ibada, ko kuma wahami kawai yake zo ma, ko kuma alal aƙalla kullum kana yi so ɗaya, to wannan baka waiwayen wannan shakku ɗin. Tayyib. Me hukuncin ƙabli da ba'di? Tunda zai ka zo kana sallah, ka samu matsala a cikin sallarka, an ce kai ƙabli ko an ce kai ba'di.
To ita ƙabli ɗin ko ba'adi ɗin, ita karan kanta menene hukuncinta? Wannan akwai malaman da suka ce ƙabli hukuncinta wajibi ne, ƙabli da ba'adi hukuncinsu wajibi ne, dole ne ka yi su. Wadih? Daga cikin malaman da suka yi intisarin wannan magana akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yan malikiya da malaman da suka yi muwafaka da su suke cewa hukuncin ƙabli da ba'adi hukunci ne wanda yake sunna ne. Muna fahimta? Sai magana ta uku, wadda ita ce tsaka-tsakiya kuma ita ce mafi inganci, wadda al-Imam Shaukani ya tattauna ta a cikin Sailul Jarrar, yake cewa in ka bar abin da yake wajibi to yi mai ƙabli ko ba'adi din wajibi ne. Idan ka samu matsala a cikin abin da yake wajibi kuma za a yi ƙabli ko ba'adi, to tun da shi abin wajibi ne, to ita ma ƙabli ko ba'adi din ai wannan abin ne take bi, da haka za a bata hukuncinta, za a bata hukuncin wannan abu. Idan abin da ka bari sunna ne, to yi mai ƙabli ko ba'adi shi ma sai ya zamanto sunna. Wannan shine ar-rajih, wallahu a'lam. Amma a hadisan da za mu karanta za ku ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya samu wani lokaci da ya mantuwa ko abin da ya kama da haka, za a samu za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qabli ko kuma yayi ba'adi. Akwai hikima a cikin wannan. Abu na farko, wannan zai nuna maka kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam dan adam ne. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan adam ne ba suka bace ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal daraja shi. Haka Alqur'ani ya siffantar da shi: qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. A lokacin da muke cewa Annabi dan adam ne, ba muna cewa ba irin ka ne ko irin mu, muna fahimta, amma muna ganin jinsin shi ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, daga cikin ku yake, ma'ana dan adam ne, yana da mahaifiya, yana da mahaifi, ya tarbiyyantu, mutane sun san zuri'a shi, sun san dangin shi, sun san inda ya fito. Amma shine afdalul khalq alal itlaq, imamul anbiya wal mursalin, wa bihi khutimatin nubuwa. Sannan abu na biyu, domin shar'anta ga al'umma, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke shar'antarwa, muna fahimta. To sai Allah madaukakin sarki ya kaddar shi karan kanshi ya samu mantuwa, sai dan a yi mai dan a shar'anta muna ga yadda za a gyara sallah da aka samu mantuwa. Sannan abu na uku, ɗauke kewa da damuwa. Misali, akwai wanda da zai karanta a tarihi Annabi bai taɓa kabli ba ko ba'adi, mai yiwa shi in ta kama sai ya shakkun imani ne shi, me yasa Annabi bai taɓa kabli ba ko ba'adi, amma ni yau ina yi? To kaga idan aka ce ma Annabi ma wannan za taɓa faruwa gare shi, to sai ka ji akwai ɗauke kewa da damuwa daga gare ka. Malai ce an Muhammad ibn Sirin an Abi Hurairata, an karɓo daga Muhammad dan Sirin, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, qal, Abu Huraira ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da minci Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi yayi muna limanci, ihda salatayil ashiyyi, ɗaya daga cikin sallolin marici. Al'ashiyi shine daga lokacin da rana ta karkata, lokacin da ake fara al'ashi yake fara shiga, ma'ana sallar la'asar ko kuma sallar azhar. Amma hadisi Imran ibn Husayn sallah ce ta la'asar. Hadisi Imran ibn Husayn sallah ce ta la'asar. Da haka idan kissoshin sun zamanto ɗaya da wannan ta Abu Huraira, sai a ce sallar la'asar ce. Idan kissoshin ba ɗaya ba ne, to wannan ma ɗaya ce daga cikin waɗannan salloli guda biyu ɗin abin ya faru. Qala Ibn Sirina, Ibn Sirina yake cewa wasammaha Abu Huraira, Abu Huraira ya gaya mana kowace sallah ce, walakin nasitu ana, yace sai dai ni na manta. Abu Huraira ya gaya mana azhar ce ko la'asar, amma shi Muhammad ibn Sirin shi ne ya manta. Yace fa salla bina rak'atayn, Abu Huraira yayi muna sallar raka'a biyu, afwan, fa salla bina rak'atayn, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi masahabbai sallar raka'a biyu, thumma sallama, sai ya sallame. Ya yi mai kenan? Ha? Ya yi mai?
Ya yi raguwa a madadin raka'a huɗu sai
A madadin raka'a huɗu sai biyu, sai kuka ce ya yi raguwa.
Ya yi ƙari na sallama.
Kaji wani faƙihi can ya ce ya yi ƙarin sallama.
Ha?
Ya yi sallama ma wurin da ba
Ban yi ba.
Ya yi sallama wurin da ba naka ba.
Kaga ya ƙara sallama.
Ya ƙara sallama.
Ai daga baya ya zo ya cika rako'in biyu, ba ya kawo su ba. Tayyib, ita sallamar da yi ita ce za ta zamantowa ƙari. Thumma sallama, sannan ya sallame. Faƙama, sai ya tashi, ila khashabatin, zuwa ga wani icce, ma'arudatin, wanda aka gitta shi, a wata riwayar a gaban masallacin. Fattaka alaihi, sai ya yi gigirce a kan shi, ya yi kishingide a kan shi. Me al'ittika? Kamar yadda Abu Dawud yake, shi ne al'ittika. Mutum aka ce, akan ce ittaka a fulan, wane ya gigirce, mana ka kawo wannan sukurwar hannunka ko gwiwar hannunka ka dogara a kanta. Ka annahu ghadbanu, in ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, kai ka ce kamar cikin hushi yake. Wa wada'a yadahu al-yumna, ya ɗora hannun shi na dama, ala al-yusra, akan hannun shi na hagu, wa shabbaka, sai ya saba, ya hada, baina asabi'ihi, tsakanin yatsun shi. Wannan shine tashbiki. Ka saba, ka sa 'yan yatsunka cikin juna, ka sa 'yan yatsunka cikin juna. Yace wa kharajati sar'anu min abwabil masjid, masu gaugawa da an sallame su daman sun riga sun hita daga cikin ƙohohin masallaci. Kaga irin waɗannan tun lokacin Annabi akwai su ai, sallallahu alaihi wasallam, kuma har yau akwai su irin waɗanda an sallama nan sai ga wof sun tahi. To ba wannan ba, faqalu, sai ga su kuma suna cewa qusiratis sala, amma rage sallar, ta dawo raka'a biyu. Ka ji labarin da suka je suna yada. To amma wa ya gaya musu haka? Kawai su abin da suka fahimta ne, saboda suna ganin cewa tunda Annabi ne yayi, kaga sallallahu alaihi wasallam, kawai kenan wahayi ne ya nuna ya haka. Da haka kawai suka yi ta suna je suna yada labari cewa qusiratis salatu, an rage sallah. Wa kharajatis sar'anu bi fathi sin a riwayar al-Asili, ta riwayar ta Bukhari bidam, wa kharajatis sur'anu, as-sur'anu min abwab al-masjid, faqalu, suka ce qusiratis sala, an rage sallah. Wa fil qaumi, ko kuma ka ce faqalu, a nuskar ku akwai alamatul istifham, akwai alamar tambaya. To in akwai alamar tambaya, kaga sai ya zamanto a qusiratus sala kamar suna tambayar junansu ne, shin an rage sallah ne? Wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar, a lokacin da aka yi wannan a cikin mutane akwai Abubakar, akwai Umar, lokacin da Annabi ya sallame ɗin nan. Amma me ya hana su yi mai magana sallallahu alaihi wasallam? Fahaba an yukallimahu, sai suka ji kwarjinin su yi ma Annabi magana sallallahu alaihi wasallam. Kwarjini, an san kwarjini ai ko? Nau, kamar kana jin nauyin mutum. Ibnu Hajar yake cewa ma'anar wannan shine girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama shi shine ya samu rinjaye akan su Abubakar da Umar, shi yasa ba su yi mai magana ba. Wa fil qaumi rajulun, a cikin mutane akwai wani mutum, fi yadaihi tulun, wanda yana da dogayen hannaye. Kaga a nan an siffantar da shi da mai cewa hannayen shi dogaye ne. Shi yasa malamai suke cewa babu laifi a babin ba da labari, a babin siffantarwa, ko a babin kwatamce, ko a babin tantancewa, ka ambaci mutum da wata siffar da Allah ya halicce shi, ko da wata ƙila yana kyamarta ne. Kamar misali ka ce al'araj, gurmu, wane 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 wane, ce wane wane, sai ka ce a gurmu, ko da baya son a ce mai haka, ko kuma makaho ko kuturu ko abin da ya kama da wannan. Kaga wannan ba babin aibantawa ba ne, amma a babin aibatawa ne. In ya zama to a babin aibatawa sai ya zama to haramun. Kamar ka ce kai kuturu, kana mai izgili, wannan haramun ne, saboda ba shi ya zaɓan makan shi ya zama haka din ba, kuma kai ma baka san yadda za ka kare ba daga baya. Shi yasa hatta muhakat, kana hakaito ɗabi'ar wani, haramun ne. Kamar misali kawai ka tashi kana mallake kafarka, kana nuna yadda guramu ke yi, kawai kana koyon wani gurmu, wannan haramun ne, bai halatta ba. Wadih? Tayyib. Wannan mutunan a wannan riwaya aka ce fi yadayhi tul, yuqalu lahu, ana ce mai Zul Yadaini. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sabbai suna kiran shi da wannan, sukan ce mai Zul Yadaini, sukan ce mai Zul Yadaini.
Akwai wata mas'ala na wanda wataƙila masu littafan shuru daga cikin ku za ga malamai na tattauna ta. A wata riwayar sai ka kamar zu shimalai, zuliyadaini. A riwayar Imam Zuhuri sai ka ji ya ce wani lokaci mai shimalai. Ibn Abdul Barr, kamar yadda Imam Nawawi na kalto gare cikin Al-Minhaj, yana cewa fa zuliyadaini ghairu zu shimalain. Zuliyadaini ba ɗaya yake da zushimalaini ba, wanda shi zushimalaini ɗin nan al-maqtuli bi Badrin, wanda aka kashe shi a yaƙin Badar. To Ibn Abdul Barr, kai ya kai ka gane ba shi ba ne? Yace bi dalili huduri Abi Huraira, saboda a wannan kissar da muke karantawa akwai Abu Huraira lokacin da abin ya faru. Abu Huraira yaushe zo Madina?
Shekara ta 7.
Nasito. Shekara ta 7, lokacin da aka yi yaƙin Khaibar Abu Huraira ya zo. To sai ya ce tare da shi salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Abu Huraira yana nan. To shi kuma zushimalayin a yaƙin Badar ya rasu. To kaga zai a ce mutum yaki a yaƙin Badar ya mutu, kuma a ce an yi sallah da shi tare da su Abu Huraira sun zo bayan shekara ta 7. Muna fahimta? Ya ce wa annal mutakallima, mutumin da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, shi Zuliya dai ɗin, rajulun min bani Salim, min bani Sulaim, shi cikin kabilar Banu Sulaim yake, kama zakarahu Muslimun fi sahihi, kamar yadda Muslim ya kawo wannan a cikin sahihi ne. Wa fi riwayati Imran bin Husayn radiyallahu anhu, a riwayar Imran dan Husayn, shi Zuliya dai sunan shi Al-Khirbaq, Al-Khirbaq shine sunan shi. Shi ma zakarahu Muslim, Muslim ya kawo wannan riwaya. Yace fa Zuliyadain alladhi shahida as-sahw sulamiyun, yana daga cikin Banu Sulaimi ne shi. Wa dhushimalain al-maqtul bi Badrin Khuza'i, shi kuma cikin Banu Khuza'a yake zushimalaini. Muna fahimta? Yukhalifuhu fil ismi wan nasab, dan haka ya saba ma Zuliyadaini a cikin suna. Shi Zuliyadaini sunan shi Al-Khirbaq, kuma dan Banu Sulaim, amma shi wannan Khuza'i ne. Muna fahimta? Yace wa qad yakunu rajulani wa thalathatun yuqalu li kulli wahidin minhum dhul yadayn wa dhush shimalayn. Ibn Abdul Barr yake cewa ai ba abun mamaki ba ne, ana iya samun mutum uku ko mutum biyu wanda dukkan su kowanne ana ce mai dhul yadayn ko dhush shimalayn. Misali a gari ɗaya, bal ma a nan ƙasashen mu gida ɗaya, sai ga Muhammad Awwal, Muhammad Thani, dukkan su Muhammad Muhammad ne. To daga a gari ɗaya ko a yanki ana iya samun mutum biyu wanda kamar misali dukkan su kowanne daga cikin su ana ce mai dan Jumma. Muna fahimta? Ko kowanne daga cikin su ana kiran shi mai haci. Ana iya samu wannan, baya da abun mamaki. Da haka wanda aka kashe a Badar shi wannan zushi malai ne, amma al-Imamu Zuhuri ya samu idtirabi ne cikin riwayar wannan hadisin. Wani lokaci ya ce Zuliya dai, wani lokaci ya ce shi yasa Ibn Abdul Barr ya ce daga ƙarshe, tare da cewa al-Imamu Zuhuri babban malamin hadisi ne, amma abin da ya shafi wannan riwayar malamai sun soke hadisi ne saboda ya samu ittirabi a ciki, bai hardace shi ba da kyau. Wadih? Tayyib. Dan haka al-Khirbaq fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ma Annabi, anasita? Yace ma Annabi, shin wai mantuwa ce kai, am qusiratis sala, ko kuma an rage sallah din ne? Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam ansa, ban manta ba, wa lam tuqsar, kuma ba a rage sallar ba. Yanzu kaga Annabi ya wannan magana ne gini kan me? Gini kan cewa abin da yayi din na sallah din haka ne, babu mantuwa, babu wani abin da aka samu ciki na ragowa. Amma shi kuma Zuliyadain a wata riwaya ce ma Annabi bala, ya ce to tunda ma'ana da Annabi ya ce lam ansa wa lam tuksar, ban manta ba, ba a rage ba, sai ce bala nasita, tabbas kai mantuwa. To me yasa bai ce ba bala qusirat? Saboda tunda yanzu Annabi ya gai cewa ba a rage ta ba, ya san cewa babu wahayin da ya sabko, kenan yanzu me ya rage? Babin mantuwa. Shi yasa ya ce bala nasit, tabbas kenan ka samu rabkanuwa ko ka samu mantuwa, ka samu mantuwa. Fa qala, ya ce aka ma yaqulu Zul Yadayn, aka ma yaqulu Zul Yadayn. Yanzu wa yake tambaya? Sahabbai. Yake ce ma sahabbai, shin yadda Zul Yadayn yake gai haka ne? Faqalu, suka ce na'am. Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam eh, na'am, suka ce eh. Sun yi magana ne ana. A wata riwaya sun yi ishara da kansu.
Ya za mu yi jam'i? Sai mu ce sun yi al-isharatu ma'al kalam, sun yi ishara da kai kuma suka yi magana. Fataqaddama, a lokacin sai annabi ya zo ya shiga gaba sallallahu alaihi wasallama. Fa salla ma taraka, ya sallaci abin da ya baro na raka'a biyu din. Thumma sallama, sannan ya sallame. Thumma kabbara, sannan yayi kabbara. Wa sajada mithla sujudihi, yayi kwatankwacin irin sujadar da ya saba yi a cikin sallah. Aw atwala, ko da ta yawa ko da ta tsawo. Thumma rafa'a rasahu, sannan sai ya dago kanshi. Fa kabbara, ya kabbara. Thumma kabbara, ya sake yin kabbara. Wa sajada mithla sujudi, ya irin sujadar shi, aw atwal, ko da ta tsawo. Thumma rafa'a rasahu, sannan ya dago kanshi. Wa kabbara, ya kabbara. Kenan yayi sujada guda biyu. Fa rubbama sa'aluhu, su da dama ko kuma wani lokaci mutane sun tambayi, sa'aluhu, sun tambaye shi. Hudin nan tana koma zuwa gawa? Ga annabi ko ga Abu Huraira ko ga Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin shi ne ke riwayar hadisin. Ɗaliban shi suka tambaye shi, sun masallama, sa'annan sai ya sallame ko tunda ya yi sujada guda biyu. Kala, sai Muhammad ibn Sirin ya ce fanubbitu, an bani labari, anna Imran ibn Husayn, cewa Imran dan Husayn, kala ya ce summa sallama, sa'annan ya sallame. Mala ya ce al'ashiyu, abinda al'ashi ma baina zawali shams, daga lokacin da rana ta karkata, ila ghurubiha, zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a wurare daban-daban. Wuri na farko ya rawaito cikin kitabus sala, babu tashbik al-asabi fi al-masjid wa ghairihi, da kitab al-azan, da kitab as-sahwi, da kitab al-adabi, da kitab akhbar al-ahad. Sannan Imam Muslim ya rawaito cikin kitab al-masajid wa mawadi' as-salah. Tayyib, idan kuka kalla da yace nubbitu anna Imran ibn Husayn qala thumma sallama. Muhammad ibn Sirin yace nubbitu, an bani labari cewa Imran dan Husayn ya ce annabi ya sallame sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ai Muhammad ibn Sirin tabi'i ne, ko ba haka ba? Imran ibn Husayn sahabi ne. Sai ya ce an bani labari daga gare shi, ma'ana akwai wanda ya bashi labari, akwai wanda ya bashi labari din. To wane ne ya bada labari? Ana malaman hadisi ba su yarda sai sun duba su ga wannan mutumin siƙa ne ko kuma da'ifi ne, tunda ai tabi'ai ba dukkan su bane thiqat. Ha, sannan kuma wanda yake tsakanin shi da Imran ibn Husayn ɗin nan mutum guda ne ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida, duk suna iya kai wannan adadin, saboda an samu haka din a tsakanin riwayar tabi'ai, ana iya samu har mutum shidda, tabi'i daga tabi'i daga tabi'i, har a samu tabi'ai shidda kai ga sahabi. To wannan hadisi na Imran ibn Husayn, idan ka koma ma Sunan Abi Dawud, za ga Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi sahihi, inda yake cewa haddathana Musaddad قال حدثنا يزيد بن زريع وحول الإسناد وقال حدثنا مسدد قال حدثنا مسلمة بن محمد قال حدثنا خالد الحذاء قال حدثنا أبو قلابة عن أبي المهلب عن إمران. سيقول cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar la'asar kaza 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 zuwa ƙarshen hadisin, yace summa sallama, sannan annabi ya sallame, summa sajada sajadatai hima ko sajadataiha, sannan yayi sujada sallah, yayi sujada guda biyu, summa sallama, sannan sai ya sallame, sannan sai ya sallame. Tayyib, hatta Imran ibn Husayn da yake cewa nubbitu, Muhammad bin Sirin da yake cewa nubbitu, an bani labari. In ka koma Sunan Abi Dawud kahin wannan hadisin da na karanto, wancan ne rubuto isnadi din, in ka koma ma za ga wannan riwaya din ta Muhammad ibn Sirin ta zo a cikin Sunan Abi Dawud, har aka kawo wanda ya bashi labari din. Idan ban manta ba Khalid Al-Hazzani, idan ban manta ba, Allahu a'lam. Ala kulli hal, masu Sunan Abi Dawud a cikin kun suka koma za su ga wannan ƙari din. Sai abin da ya shahi tarjamar ruwatul hadith. Wannan rawaito wannan hadith shine Muhammad ibn Sirin al-Ansari, maula Anas ibn Malik, maula ne Anas ibn Malik. An sa asalin su an kamo, asalin shi an kamo shi ne A yaƙin Ainu Tamr, wanda Khalid ibn al-Walid ya samu su a matsayin usara. Ya yi riwaya daga jami'i kan mutane daga dama daga cikin sahabbai, shi ma da dama daga cikin tabi'i da sun yi riwaya daga gare shi. Tabi'iyun thiqatun jalil, imamu waqtihi bil Basra, shine yana ɗaya daga cikin manya-manyan limaman zamanin shi a Basra, kuma ya kasance yana daga cikin mafi hardan mutane a zamanin shi da kuma mafi gaskiya daga cikinsu. Sannan ya kasance mutum ne masani fiqihu, mai yawan ilimi, mai taka tsantsan da duniya, yana yawaita ƙiyamun layil, yana yawaita kuka, kuma duniya yana daga cikin mutanen da suka yi kowa iya alƙalanci, kuma ya ƙware a babin fassarar maholki. Ana nakalto cewa wata rana waɗansu mutum biyu suka zo tambaye shi fassarar maholki. Wani ya zo ce na yi maholki yana kiran sallah, ya ce sata za ka yi a yanke hannunka. Wani ya zo ya ce na yi maholki ina kiran sallah, ya ce za ka je aikin hajji. A fatawa tambaya ɗaya fatawa bamban ko? Ɗalibai suka ce akar makalla, wancan kace za a yanke mai hannu, wannan kuma kace zai je aikin hajji. Ya ce eh, wannan mutumin banza ne. To mutumin banza in yayi mawarkin kiran sallah kuma nashi abin da ya nuna shine zai yi sata ne. Fa azzana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariquna. Na haka shi za a yanke mai hannu. Wannan kuma mutumin kirki ne, yana da salahi, yana da nagarta. Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji, kaga al'azan kiran sallah ko? Shi yasa yana ɗaya daga cikin mutanen da sun shahara da fassarar mawarki. Amma akwai wani littafi da kuke gani yana yawo kasuwa, za a ce Ta'birur Ru'a libn Sirin, ƙarya ne, ba littafin shi ba ne. Wannan baya daga cikin littafin shi. Idan ba ku manta ba, a karatun Kitabut Tauhid da muka yi wancan ba na biyu din ba, mun tattauna wannan mas'ala din da maganganun malamai kan wannan littafi cewa ba littafin shi ba ne. Ya rasu hijira tana da shekara 110, yana ɗaya daga cikin rijalul jama'a, ma'ana kutubu sitta su rawaito hadisan shi. Amma Abu Hurairah radiyallahu anhu tarjama shi ta gabata a gare mu. Abinda wannan hadisi din ya kumsa daga ciki na fiqihu, na farko bayan abinda muka gayi a baya, za mu samu a ciki cewa shabbaka baina asabi'ihi, annabi ya hada tsakanin asabi' ɗin shi, ɗan yatsun shi. Za a ga al-Imam al-Bukhari cikin Sahih al-Bukhari da wannan hadisi din ya kawo hujja cewa babu tashbikil asabi' fil masjidi wa ghairihi, babin da ke nuna mutum kana ka hada hannayenka, yatsunka su saba ma juna, ka hada su a cikin masallaci. Saboda me? Gashi annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama sallah ya zo ya dogara akan wani icce, sannan ya hada asabi' din shi. Wannan shine dalilin al-Imam al-Bukhari. Amma idan ka samu waɗansu hadisai kamar irin waɗansu daga cikin hadisan da al-Imam Ahmad ya rawaito, da al-Imam Abu Dawud, da al-Imam Tirmidhi, da al-Imam Ibn Khuzaima da waɗansu makamantansu, za a ga hadisai suna nuhin annahyu na at-tashbik. To wannan hadisan da suka zo a wannan babin, in ka haɗo su gaba ɗaya, abinda za su baka su ne halayya guda uku, ko mu ƙara faɗaɗa mu ce halayya guda hudu. Hali na farko, za ka masallaci. In za ka je masallaci, to akwai hadisi a Musnad al-Imam Ahmad wa ghairihi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yayi arwalla za ya je masallaci, fala yushabbikanna baina asabi'ihi, kada ya hada hannayen shi haka. To kaga idan zaka na masallaci kenan kada kai wannan. Sannan idan ka zo masallaci kana jiran sallah, idan ka zo masallaci kana jiran sallah, saboda annabi ya ce fa innahu, da ya ce kada ka haɗa hannayen naka, sai ya ce fa innahu fi salatin. Kaga ko wanda yake zaman jiran sallah kuma a wani hadisi annabi ya nuna mana cewa fa iza dakhala al masjid fa innahu fi sala ma dama, ko kuma man tazara sala. To tunda mai jiran sallah hukuncin shi hukuncin mai sallah ne, kada ya haɗa hannayen shi. Muna fahimta? Sannan hali na uku shine ka zamanto kana cikin sallah din. In kana cikin sallah ba za ka haɗa ba. To amma bayan an gama sallah, to shine sai wannan hadisi din ya zo. Kaga an haɗa hadisan babu matsala ko? Saboda haka hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam in dai sun inganta daga annabi, to ba a samun cin karo tsakanin su. Imamu La'imma Ibn Khuzaima yake cewa don da kaga wani hadisin da kaga yana cin karo, hadisai biyu wanda suka inganta suna cin karo, yace ka kawo shi zai haɗa masu. Saboda haka hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama babu cin karo a tsakanin su. Haka wannan hadisi yana daga cikin abin da za mu samu ciki na fiƙihu.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗansu daga cikin ɗabi'un 'yan adam suna faruwa ga Annabi, wanda wannan ke ƙara tabbatar da cewa ɗan adam ne, kamar mantuwa da abin da ya kama da haka. Dama Allah ya ce sanu quri'uka falatansa illa ma sha Allah, sai abin da Allah madaukakin sarki ya ga dama. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa kasancewar mai riwaya yayi mantuwa baya soke hadisi ne, kamar nan da Anas ibn Muhammad ibn Sirin yake ce muna ko yake gaya ma ɗaliban shi walakin nasitu ana. Ya wannan mai zaka ce tunda an samu wani wata gaba ya manta ta, kawai a rusa ta, a rusa hadisi din. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa idan mun hada da waccan riwaya ta Abu Dawud ta Imran ibn Husayn cewa thumma sallama, idan mutum kai kabli ko ba'di zaka sallame, ba wai da kai biyu din zaka tashi ka tayar ka ba ne, a zaka sallamewa. Sannan wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake karantar da mu cewa ya halatta mutum ya gini kan sallar shi wanda ya sallame daga gare ta bayan ya gano cewa akwai abin da ya baro a ciki, bayan ya gano cewa akwai abin da ya baro a ciki. To amma kaga a nan sai mun rusa malikiya, ya muka iya hadisai ne sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik da kanshi cewa mu bi hadisai sun inganta. Malikiya mi suke cewa? Idan mutum ka bar wani abu a cikin sallarka ya jima ko da baka yi ta masallaci ba, ko kuma suka ce au kharaja min al masjidi, mi suke cewa? Zaka dawo ka gyara sallar, zaka dawo ka maimaita sallah ne. To amma a wannan hadisi din kaga a wata riwayar da ke Abu Dawud, ita dai wannan riwayar ta Imran ibn Husayn, sai da Annabi ya shiga fil hujar, ya shiga gida ne, sannan ya dawo kuma ya biyu din, kaga ai kharaja min al masjid din, muna fahimta, kuma ba tare da ya maimaita sallar ba. Sannan kuma asali Annabi ya ba mu ka'ida cewa man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha hina tadhakkaraha ko hina zakaraha, wanda ya kwana ko ya manta wata sallah ko kwana ya ɗauke shi wata sallah ta kubuce mai, ya ramka ta lokacin da ya tuno da ita. To wannan ɓangare na sallah din da ka bari ai sallah din ce, shi ma yana cikin sallah din. Da haka ba maimaita sallah din zaka yi ba, zaka dawo ne kawai ka gyara ta. Sannan wannan hadisi din yana nuna muna cewa ana yin a nan kabbarori guda nawa Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi wannan sujada ta ba'di? Ha? Kabbarori nawa? Fakabbara ɗaya, biyu, uku, huɗu. Tayyib. Akwai wata matsalar da malamai suka tattauna. Shin in za ka yi misali ba'di, sai ka yi tun da ka ce assalamu alaikum ka sallame, sai ka yi kabbara harama ta shiga sallah, sannan kai kabbarori huɗu da ake yi, ko kawai za ka yi kabbarorinka ne guda huɗu? Jamhurin malamai kuma wannan shi ya dace da wannan hadisi da yake gaban mu, hadisi muttafaqun alai, shine kawai za ka yi kabbara ne guda huɗu kawai. Za ka yi kabbara ka je ka yi sujada, sannan sai ka yi kabbarorinka guda uku da suka rage. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa mamu za ya bi liman idan kabli ta kama shi ko kuma ba'adi ta kama shi. A nan malamai suna cewa halin mamu tare da liman ba zai huce ɗaya daga cikin halayya ba kamar haka: ko ya zamanto mamu ya samu raka'a ɗaya tare da liman, ko ya zamanto bai samu raka'a ko ɗaya ba. Da me ake samun raka'a? Da samun ruku'i tare da liman. Idan ka samu raka'a ɗaya tare da liman, to in ƙabli ko ba'adi ta kama liman, kana nan aka yi kuskuren ko mantuwar ko kuma baka nan, kai ma ta hauka. Abin luran kawai shine mai ka samu raka'a ɗaya ko baka samu ba. To idan ƙabli ce, kaga zaka bi liman, muna fahimta. Amma idan ba'adi ce, duk da ta hauka, kaga da liman ya ce assalamu alaikum, kai kuma za ka yi me? Za ka miƙe. Idan ka miƙe Sai ka cika sallar ka, in ka ida sai ka kawo taka ba'adi, sai ka kawo taka kabli. Waye ya ce kabli? Sai ka kawo taka ba'adi, sai ka kawo taka ba'adi, saboda ba'adi ce. Dan idan liman ya sallame muka ce zaka tashi ka cika sallar ka. Amma idan ya zamanto liman da kabli ta kama shi ko ba'adi ta kama shi, kai baka samu raka'a ko ɗaya ba tare da liman, baka samu raka'a ba ko ɗaya tare da liman, to ba za ka bi liman cikin kabli ba, ba za ka bi shi ko cikin ba'adi ba, ba za ka bi cikin ko ɗaya ba. In kuma ka bi shi to sallar ta ɓaci, taka sallah ta ɓaci. Muna fahimta? Tayyib. Saboda haka idan mamu liman yana kabli ko ba'adi, a wannan halayyan shine za ka bi liman. To sai abin da ya shahi shi mamu, wani lokaci ne liman yake ɗauke mai kabli, a wani lokaci ne liman baya ɗauke mai kabli, a wani lokaci yake ɗauke mai mantuwa, a wani lokaci baya ɗauke mai mantuwa. Abu na farko, idan ya zamanto an haro sallah tare da kai, to duk mantuwar da ka yi liman zai ɗauke ma ita in dai ba rukuni ba ce. Muna fahimta? In dai an fara sallah tare da kai, to duk rabkano da kai tare da liman ba masu buki kake ba, in dai ba masu buki kake ba, to duk rabkano da kai tare da liman, liman zai ɗauke ma ita. Sai dai in ka bar rukuni, kamar ka bar sujada ɗaya, ko ka bar ruku'i, ko ka bar sujada biyu, ko abin da ya kamata wannan daga cikin rukunai. Hali na biyu shine halin da liman bai ɗauke ma, shine idan ya zamanto kana daga cikin masubukai, kai masubuki ne, liman ya tsere ka da raka'a ɗaya ko abin da ya huce raka'a ɗaya, to in kai kuskure ko da tare da liman ne, liman ba zai ɗauke ma wannan ba. Saboda me? Ai za ku zo ku rabu ku da liman, da haka za ka cika sallar ka kai kaɗai, da haka wannan bashin yana nan saman ka. Wannan shine abin da su Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni da irin Al-Allama Ibn Al-Uthaymin suka ambata cewa in dai zaka tashi kai ciko tare da mai bayan liman ya sallame, to liman bai ɗauki ma rabkanuwar da kai. Wannan galibi yana daga cikin matsalolin da hatta ɗaliban ilimi suke kuskure a kai, shine idan ka zamanto masubuki, idan ka zamanto masubuki. Yana daga cikin abin da wannan hadisi din yake karantar da mu, abinda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke a kai na girmama Annabi, shine ga Abubakar ga Umar suna cikin jama'a, amma fahaba an yukallimahu. Amma na wani zai ce to ai Zuliya dai ne kuma yayi magana, shi bai girmamar da shi ne. Sai Ibn Hajar yake cewa su ɓangaren girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da kwarjinin shi shine rinjaye a kansu, shi kuma ɓangaren neman ilimi shine rinjaye a kan shi, cewa wannan matsalar dole a san a gane ta saboda a san ya za a gyara sallan nan, kar mutane su wace a haka ɗin, kar mutane su wace a haka ɗin. Tayyib. Sannan wannan hadisi ɗin yana nuna cewa malamai suka ce yana nuna ka'idar al-yaqinu la yazulu illa bi yaqin, tabbas ba ta gushewa sai da tabbas, ba wai da shakku ba. Yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Zuriya dai ne yazo ya ce mishi ka rage ne, an rage sallah ne ko rafkanwa kai, shi akan yaqinin shi yana kan yaqinin cewa ba ragowa babu mai rafkanuwa, bai bar wannan yaƙini ba saboda shakkun da wanga ya kamai, saboda shakkun da Zuriya dai ne ya kamai, saboda yana ganin kuskuren daga Zuriya dai ne. Amma lokacin da ya tambayi sauran sahabbai suka ba da tabbas, to yanzu sai ya bar nashi yaƙini ya dawo ya aiki da wancan yaƙini ɗin. To daga nan ne malaman malikiya suka ciro wata ka'ida cewa asali liman zai aiki da yaƙinin shi ne, illa an yakthura nasu khalfahu, sai dai in mutane bayan shi suka rinjaye shi suka yawaita kan cewa an yi kuskure ɗin, to anan sai ya bar yaƙinin shi sai ya dawo ya aiki da nasu yaƙini. Yana wannan yana daga cikin matsalolin da mai Ahlari da ita ma ya liƙe, da ita ya liƙe littafin nashi. Saboda haka bil munasaba littafin Ahlari wannan Kusan duk wanda ya fahimce shi insha Allah babin kabli da ba'adi dai kawai kai ta limanci a unguwarku ba baka da matsala insha Allah, baka da matsala. Amma idan baka yi ahalari ba, to za ka gane cewa ahalari littafin ilimi ne, dan da ka iya shi ba za ka samu matsaloli ba da mutane. Akwai matsaloli da dama wanda suke da alaka da wannan babi, sai dai da yake littafin muktasar ne, ba babban littafi ba ne, kuma lura da yanayin masu saurare da waɗanda suke gaba, ko abubuwan da muka ce za mu yi ta ambatar su, wataƙila wani ya tashi kawai da rudani kawai zai tashi sai ya ce shi an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ya kasa fahimtar komai. Shi yasa waɗansu muke barin su. Amma na san akwai matsalar da ko a yanzu ko a gaba za ku yi tambaya a kanta, sai dai saboda ƙurewar lokaci ne ba za mu yi magana a kanta ba. Illa hasili na so in yi magana a kanta sai darasi mai zuwa gobe insha Allah. Shine dangance da idan mutum ya yi kabli ko ba'adi zai sake tahiya ko ba zai sake ba. Wannan bayani zai zo a gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.